Yau za mu yi magana akan wani muhimmin abu, abu ne wanda ya shafi 'yan Nijar gaba ɗayansu da ma wanda ba cikin Nijar ba amma kuma yana kishin Nijar. Za mu yi magana ne akan tsadar da mega ta yi, ko in ce data ko kuma connection internet. A cikin wannan video za mu yi amfani ne da kalmar mega ta yadda mutane za su fahimta sosai 'yan Nijar, saboda a nan Nijar an fi amfani da kalmar mega bisa ga data, bisa ga ma connection internet. Idan kuka lura, kowane kamfani na telecommunication a nan Nijar suna da tsarin su na mega. Idan kuma muka tsaya muka yi la'akari da yadda tsarin su yake, sai ku ga cewa abin yana da tsada sosai. Gaba ɗayan su sai ka ce dai sun haɗa kai ne domin ganin cewa sun zo da tsari ɗai ta yadda ba za ka ce ba za ka koma wannan kamfani ka bar wannan kamfani, saboda gaba ɗayan su tsarin su ya zo kusan ɗai ne. Abin da kuma ya sa wannan, saboda mutane ba su fitowa ne suna magana. Wanda ya kasance shi yana cikin Nijar ne, bai taɓa fita wata ƙasa ba, tun tasowarsa a cikin Nijar ne yake, a cikin ya saba yin data, ya saba yin mega, ba zai taɓa sanin yadda mega take da tsada a nan Nijar ba, bisa ga a ce ya fita ne ƙasar waje ya ga yadda mega take da sauƙi a can, sannan ya dawo a cikin Nijar ya ga yadda take da tsada. Wannan bidiyo ina so ku yaɗa shi sosai a ko'ina, saboda wannan bidiyo ba wai a kalle shi ba ne kawai, sai dai a kalle shi ne sannan kuma a gyara wannan matsalar. Muna so ne wannan bidiyo ya isa ga mayyan mutane na ƙasar Nijar, musamman ma kamfanin telecommunication Moov ne, Airtel ne ko kuma Zamani. Muna so ne wannan bidiyo ya isa gare su. Don haka ku yaɗa shi a cikin group group na WhatsApp, Facebook, a ko'ina, duk yadda za ku yi, duk inda kuke da dama, to ku yaɗa wannan bidiyo. Sannan kuma ku danna masa like, sannan kuma ku yi abone akan tashata. Mu ci gaba. Idan muka samu kai la'akari da wani abu, mu ɗau misali akan kamfanin Moov Africa. Moov Africa ana samun su a cikin ƙasashe da yawa a nan Afirka. A Cote d'Ivoire akwai Moov Africa, a Niger ma akwai Moov Africa. Gaba ɗayan su kamfani guda ne. A Cote d'Ivoire ana amfani ne da kuɗin sefa, a Niger ma ana amfani ne da kuɗin sefa. A Cote d'Ivoire yaren Faransai ne ake, a Niger ma yaren Faransai ne ake. Amma yanzu a can Cote d'Ivoire idan kana da 500 francs kana so kai subscribe ina abin ga internet, ma'ana mega kenan, za su baka ne 1,5 giga octet na internet. Alhali idan a Niger ne kake so kai subscription na internet na Moov, za a baka ne misali 400 mo, 500 mo ko kuma 600 mo, bakin shi kenan. Mu tsaya mu yi duba da wani abu. A Cote d'Ivoire Moov za su baka 1,5 giga octet, a Niger kuma za su baka 500 mo. Me bambanci kenan? A Niger da Cote d'Ivoire babu wani bambanci abin da ya danganci kuɗin da ake aiki da su da kuma kamfanin Moov gaba ɗaya. Me yasa a can Cote d'Ivoire mega ta fi sauƙi bisa ga anan Niger, alhali gaba ɗayan su kamfani guda ne? Kenan anan sai mu ce ko dai mu an raina muna wayo ne mu 'yan Niger, ko kuma saboda mutane ba su fitowa ne su yi magana. Wanda ina tunanin wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa mega ta yi tsada sosai a nan Niger. Saboda sun saka mega ta yi tsada, sannan sun ga cewa mutane ba su fito ba suka yi magana, an bar shi ana ci gaba da sayan mega. Don haka me za su ce kenan? Za su ce ne wannan tsarin ya zo daidai da mutanen Nijar. Alhali ba ku san yadda wani yake ba, ya samu dalarsa 40 ya yi mega da ita, wanda kuma yana shiga cikin WhatsApp minti 1, minti 2 zuwa minti 10, sai ka shi an turo masa saƙon cewa ai megarsa ta ƙare, sai kuma ya sake yi. Wani ma ba zai samu damar yin mega ba sai kuma wani sati na gaba idan ya samu wasu kuɗaɗen da zai mega da su. Wani da gaske ne wannan abu shi bai damunsa, amma wani abin yana ci masa tuwa ƙwarya, saboda ba ku san yadda yake bai samu kuɗin da yake mega da su domin ya ji labarin 'yan uwansa ko kuma domin ya tura wani sako. Idan muka samu kai duba da wani abu kuma, sai mu gane cewa gaba ɗayan waɗannan kamfanoni na telecommunication ba na 'yan Afirka ba ne. Mafi yawancinsu na Turawa ne, amma ba wani 'yan Afirka ba ne. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suke mana tsada a nan. A can France misali, inda akwai kamfanin Orange, a can internet tana da matuƙar sauƙi sosai, mega tana da matuƙar sauƙi sosai. Duk abin da za ka yi da kamfanin Orange a can yana da sauƙi sosai, amma a nan Afirka abin yana da matuƙar tsada. Wannan wani saƙo ne da ke turo mana cewa ya zama dole a gare mu mu 'yan Afirka ya kasance mun gina namu kamfani na telecommunication ta yadda za mu sauƙaƙa ma al'ummanmu sha'anin aiki da internet ko kuma appel ko SMS. Eh mana, ai ma yanzu abin da ya sa kuma muke ci gaba da siyan mega duk da cewa tana da tsada sosai, saboda ba mu da wani zaɓi ne. Idan yau kana amfani da Moov ne, ka ga cewa suna da tsada. Ka koma wajen Orange, za ka ga cewa su ma haka ne. Idan ka koma wajen Airtel, za ka ga cewa su ma haka ne. Idan ka koma wajen MTN, za ka ga su ma haka ne. Kenan ko ina ka je ba sauƙi. Don haka ya zama dole a gare ka ne ka rumtse idonka domin ka zaɓi guda ka yi aiki da shi, saboda kawai babu mafita. Wannan babban rashin adalci ne, misalin da na ɗauka a baya cewa kamfanin Moov guda ne amma a Cote d'Ivoire ya fi sauƙi bisa ga a nan Niger. Me ke sawar haka kenan? Kada ku yi wai tsammanin saboda wannan juyin mulki ne da aka yi ya saka wai abubuwan suka yi tsada. Tun kafin a yi juyin mulki tsarin ya kasance ne haka. Bale ma yanzu da yake kuma a kowane subscription da za ka yi za a cire maka ne different a ciki na wai Fond de Solidarité. Kowane subscription da za ka yi, internet ne ko appel ne, sai sun cire maka wannan different, kana so ko baka so. An wajabta ma kowane mai aiki da layi ne da kuma wanda ya niyyar subscribe. Ya zama dole ga waɗannan kamfanoni su canza tsarinsu na mega. Ko da ma sun ɗau misali ne akan Cote d'Ivoire, yadda can mega take da sauƙi sosai, su zo a saka shi a nan Niger, kada ku ga yadda mutane za su yi farin ciki, kada ku ga yadda mutane za su kasance cikin annashuwa, kuma kada ku ga yadda mutane za su ci gaba da aiki da kamfanoninku domin samun biyan buƙatunsu. Kuma ya zama dole a gare mu mu 'yan Nijar mu yi duk abin da ya kamata mu yi domin ganin cewa an sauke wannan farashi na mega, domin ganin cewa yanzu za ka iya amfani ne da kuɗaɗe 'yan kaɗan sannan a baka mega da yawa. Ko da ma ta kama ne a yi zanga-zanga ta lumana domin ganin cewa an sauke wannan farashi na mega, to ya kamata a ce an yi shi, saboda abu ne wanda idan aka yi shi mutane da yawa ne za su kasance cikin farin ciki, talakawa da yawa ne za su yi murna. Saboda idan kai kana da halin yin mega, idan kai wannan abu duk bai dame ka ba, wani abin yana ci masa tuwa ƙwarya sosai. Ka bar tunanin kanka kai kaɗai, ka riƙa tunanin cewa wasu mutane ba su kai gare ka ba wajen hali. Ku yaɗa wannan bidiyo domin ya isa ga mutane gaba ɗaya, da kuma kuna da ƙarin bayani kuna iya yin shi a ƙasa.